A yau, hankalinmu ya karkata zuwa gabashin duniya, inda ake ƙara rura wutar wani sabon yaƙin cacar baki. Ba yaƙin bindiga ba ne, kuma sannan ba yaƙin makamai masu linzami ba ne. Yaƙi ne na kuɗi, dukiya da kuma ikon sarrafa duniya. Amma kafin mu shiga cikin labarin, bari mu yi wasu tambayoyi masu muhimmancin gaske. Shin ko lokacin rugujewar dalar Amurka wacce ta shafe shekaru tana mulki a kasuwannin duniya ya yi? Sannan me yasa China ta fito fili a wannan lokaci ta nuna sha'awarta na ganin kuɗin ƙasarta wato yuan ya ƙwace kambin da ke hannun dala? Kuma sannan idan dala ta faɗi, duniya a shirye take ta rungumi kuɗin ƙasar China? Ko ko akwai wani zaɓin daban da ƙasashen duniya suka yi na'am da shi? Za ku ji amsar duka waɗannan tambayoyi. Wata sabuwar dambarwa ta kunno kai a duniyar hada-hadar kuɗi. Shugaban ƙasar China Xi Jinping shine a kan gaba wajen jagorantar wannan fafatawar, inda ya sa idonsa kan babbar taskar ƙarfin Amurka wato dala, wanda kowa ya san irin rawar da dala ke takawa a kasuwannin duniya. Ita ce kuɗi guda ɗaya na duniya da kowa ya yarda da shi, sannan ita ce ma'aunin ajiyar dukiyar ƙasashe wato reserve currency. Amma Xi Jinping yana son sauya wannan tsari, yana son ganin kuɗin ƙasarsa wato yuan ya maye gurbin dala. A wannan mako, mujallar Kishi, wacce ita ce babbar mujallar ra'ayi ta jam'iyyar Communist ta ƙasar China, ta wallafa wani jawabin shugaban ƙasar Xi Jinping da ya yi, wanda jawabin ya yi shi ne tun a shekarar 2014 lokacin da yake wani jawabi ga manyan jami'an gwamnatocinsa, amma sai a yanzu aka bayyana jawabin a duniya. A cikin jawabin, Xi Jinping ya bayyana ƙarar cewa dole ne China ta gina kuɗi mai ƙarfi wanda za a yi amfani da shi sosai ta ɓangaren cinikayya a duniya da kuma zuba jari sannan da kasuwannin canji, har ma ya kai matsayin zama kuɗin ajiya a duniya. Domin cimma wannan buri, shugaban China ya gindaya wasu manyan sharuɗa guda huɗu wanda a cewarsa ya zama dole a cika su. Na farko, samun babban bankin ƙasa mai ƙarfi. Sannan na biyu, gina tasirin kuɗi mai ƙwari da ba za a iya girgizawa ba. Na uku kuma, samun bankuna da za su iya gasa da takwarorinsu na Amurka irin su Wall Street. Sannan na huɗu, samar da kasuwar hannun jari da za ta jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje. Bari mu ɗan dakata mu ɗan yi nazari kaɗan a nan. Shin me yasa China ta zaɓi wannan lokaci domin fitar da wannan tsohon jawabin na shugaban ƙasar wato Xi Jinping? Masana tattalin arziki na ganin wannan ba hakan nan ba da walakin goro a miya, domin dalar Amurka a yanzu na fuskantar matsin lamba da bata taɓa gani ba a shekarun baya. Idan muka duba alkaluma a cikin shekarun da suka gabata, dalar Amurka ta rasa kusan kashi 10% na darajarta. A makon da ya gabata kaɗai ta yi faɗuwar da ba a taɓa ganin irinta a cikin shekaru 4 da suka gabata ba idan aka kwatanta ta da manyan kuɗaɗen duniya. China ta hango cewa ginin dalar Amurka ya fara tsagewa, kuma tana ganin wannan shine lokaci mafi dacewa da za ta tallata hajarta ta yuan a duniya. Kai ka ce tana cewa ga kuɗinmu ya fi ƙarfi kuma ya fi ƙarko. Amma tambaya a nan shine, shin ƙasashen duniya za su aminta da wannan tayi na China? Masana na cewa duk da ƙoƙari na gaske da China ke yi game da kuɗinta, sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin dalar Amurka har yanzu ita ce gagarbadau a kasuwannin duniya. Bari mu ɗan yi nazari game da wasu alƙaluma. Bankunan duniya suna riƙe da sama da tiriliyan 6 na dalar Amurka a matsayin ajiyarsu, wanda wannan yana nufin kashi 58 na dukiyar ajiyar duniya tana cikin dalar Amurka ne. Kuɗin euro na Turai shi ke biye da shi, inda yake riƙe da kashi 20 cikin 100, sannan yen na Japan da kuma pound na Burtaniya wanda suke riƙe da kashi 11 cikin 100 idan an haɗa su wuri guda. Sai dai tambaya shine, wani matsayi kuɗin China yake da shi a wannan lissafi? A halin yanzu yuan yana riƙe da kashi 2 ne kacal na ajiyar duniya idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Kenan idan za a kwatanta shi da dalar Amurka, kamar kwatanta giwa ne da ɗan zakara. Sai dai kada mu yi saurin hukunci. Duk da cewa dalar Amurka ita ce kan gaba, sai dai ƙarfinta yana raguwa sannu a hankali. A shekarar 1999, dala tana riƙe da kashi 71 na ajiyar duniya, amma yanzu a shekarar 2021 ta sauko zuwa kashi 59, wanda ta samu raguwar kashi 12 cikin 100 a cikin shekaru 22.
Wanda wannan alama ce da ke nuna cewa ƙasashe da yawa suna neman wata mafita ba dalar Amurka ba. Sai dai duk da waɗannan matsaloli, China ta samu ci gaba sosai tun bayan ɓarkewar yaƙin Rasha da Ukraine a shekarar 2022. Ƙasashe da dama sun fara gujewa dala saboda tsoron takunkumi. Ya zama kuɗi na biyu mafi shahara wajen biyan kuɗin kasuwanci, wato trade finance. Haka zalika, China ta ƙirƙiri wani tsarin biyan kuɗi na ƙashin kanta wanda ake kira CIPS, wanda ya maye gurbin tsarin SWIFT na yammacin duniya. A shekarar da ta gabata, China ta yi amfani da yuan wajen biyan kusan kashi 1/3 na cinikayyar da ta yi a duniya, wanda cinikayyar ta kai dala tiriliyan 6.2. Sai dai tambaya a nan shine, shin da me ake gwada darajar yuan na China? Shi ma kuɗin ƙasar yana bin dalar Amurka sau da kafa ne, ko akwai wata hanya daban da suke amfani da ita? Masana sun ce a nan labarin yake da sarƙaƙiya, domin har zuwa shekarar 2025 darajar yuan tana ɗaure ne kai tsaye da dalar Amurka, wanda a Turanci ake ce masa peg. Amma bayan hawan Xi Jinping ya canza wannan tsari, China ta koma amfani da musayar kuɗi mai sassauci wanda ake ce masa managed floating exchange rate, wato maimakon a ɗaure ta da dala kaɗai, yanzu darajar yuan tana tafiya ne daidai da kwandon kuɗaɗe, wato basket currencies. Wannan kwando ya ƙunshi manyan kuɗaɗe kamar dalar Amurka, euro, yen na Japan da kuma sauran kuɗaɗe masu ƙarfi. Haka kuma babban bankin ƙasar China ɗin ya sanya farashin kuɗi na yau da kullum, kuma yana barin yuan ya faɗi sannan ya tashi, wanda wannan ya zama wata dama ce ga China na sarrafa tattalin arzikinta tare da hana hauhawa ko kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar wanda zai iya lalata kasuwancin ƙasar. Sai dai abin mamaki shine, yayin da ƙasashe ke rage dogaro da dalar Amurka, ba wai sun koma karkata zuwa yuan na China ba ne, sai dai sun zaɓi tsohuwar al'ada, wato zinariya. Rahotanni sun nuna cewa a cikin shekarar 2025 kaɗai, bankunan duniya sun sayi sama da tan 1,000 na zinare don ajiyar dukiyarsu, wanda ita ce shekara ta uku a jere da ake samun irin wannan sayayya mai ɗumbin yawa. Amma tambaya a nan shine, me yasa suke guduwa zuwa zinare? Hakikanin gaskiya shine, zinare ba shi da ɓangaranci. Zinare baya tare da tutar wata ƙasa. Zinare ba shi da takunkumi, abin da Turawa ke ce masa sanction. Saboda haka 'yan kasuwa da masu zuba jari suka ga cewa a duniyar da ake samun rikice-rikice tsakanin manyan ƙasashe, zinare shine mafaka mafi aminci ga dukiyoyinsu. Shugaban China Xi Jinping ya gano ciwon da ke damun tattalin arzikin duniya, amma sai dai maganin da ya tallata, wato kuɗin yuan, har yanzu duniya ba ta karɓe shi ba tukunna. Ƙasashen duniya suna nuna cewa sun fi yarda da zinare, wanda shine tsaka-tsaki, fiye da su canza ubangida daga Washington zuwa Beijing. A yanzu dai yaƙin cacar baki ya fara, kuma za mu ci gaba da sanya ido domin mu ga yadda wannan dambarwa za ta kaya. Sannan masu sauraro, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Wanne fata kuke wa kuɗin China kan dalar Amurka? Sannan a ra'ayinku, zinaren ya fi ko kuɗin ƙasar China, wato yuan?